Labarin wasanni, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Real Madrid za ta yi nazari a kan tsoffin 'yan wasanta irin su Luka Modric na Croatia mai shekaru 37 da Toni Kroos mai shekaru 33 ɗan asalin ƙasar Jamus kafin ta yanke hukunci a kan ɗauko ɗan wasan Ingila mai bugawa Borussia Dortmund Jude Bellingham mai shekaru 19. An shawarci ɗan wasan da ya yi watsi da tayin da Liverpool take yi masa. A nan kuma, Liverpool na sahun gaba a ƙoƙarin cimma yarjejeniya da ɗan wasan Chelsea mai buga wasan tsakiya Mason Mount a wannan kakar. Ɗan wasan mai shekaru 24 ɗan asalin Ingila ya kasa cimma matsaya a kan sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Real Madrid na bibiyar ɗan wasan Newcastle mai shekaru 25 ɗan asalin Brazil da ke buga wasan tsakiya Bruno Guimaraes a kakar wasa ta 2022-2023, inda ta rasa damarta na ɗaukar ɗan wasa Bellingham. A nan kuma, Chelsea ta sake shiga zawarcin ɗan wasan RB Leipzig Josko Gvardiol mai shekaru 21, wanda ƙungiyoyi irin su Manchester City da Tottenham suka daɗe suna zawarcin ɗan wasan ɗan ƙasar Croatia, inda aka bayyana darajar ɗan wasan ta kai Euro miliyan 97 kamar yadda yake ƙunshe a cikin yarjejeniyar da ake sa ran ita Chelsea za ta ɗauki ɗan wasan. A nan kuma, ɗan wasan Lyon na Faransa Houssem Aouar mai shekaru 24 na dab da yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt bayan watsi da tayin da Manchester United ta yi masa. A nan kuma, ƙungiyar Barcelona na cikin yanayi da ya zama tilas ta sayar da manyan 'yan wasanta yayin da ƙungiyar take fama da matsalar tattalin arziki wadda take ƙoƙarin ganin ta samu fam miliyan 178, inda ake tunanin ƙungiyar sai ta saida ɗan wasa Raphinha mai shekaru 26 a cikin 'yan wasan da domin ganin ta haɗa waɗannan kuɗaɗe. A nan kuma, Manchester United ta shiga tattaunawa da mai tsaron ragarta ɗan ƙasar Sipaniya David De Gea mai shekaru 32 na ganin ta ƙara kwantiragin ɗan wasan, inda ɗan wasan kwantiraginsa ya ƙare a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Manchester United ta karɓi tayi daga ƙungiyoyi da ke buga wasan a ƙasar Turkiyya a kan ɗan wasanta Mason Greenwood, yanzu haka aka dakatar da shi daga bugawa Manchester United wasanni a kan laifukan cin zarafi da ya yi wa budurwarsa. Napoli na da ƙwarin gwiwar ci gaba da riƙe ɗan wasanta Khvicha Kvaratskhelia mai shekaru 22 duk da manyan ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasan Manchester City da Chelsea da kuma Real Madrid, inda ake ganin ɗan wasan zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli duk da zawarcin da manyan shahararrun kulob suke masa. Bernardo Silva ya riga ya amince a kan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a bazaran nan. Bernardo Silva yana son ya koma Barcelona saboda yana son ya shiga cikin aiki tare da Xavi, inda ya shaidantawa shugaban Manchester City akan cewar yana son tafiya akan tattaunawar da suka yi, inda shi ma shugaban Manchester City ya ce idan kana son tafiya za ka iya tafiya a ganawar da suka yi da ɗan wasan. Manchester City ta shaidawa wakilin ɗan wasan cewar tana buƙatar Euro miliyan 65 a kan ɗan wasan. Manchester United, Liverpool da Chelsea duk sun sa ido a kan ɗan wasan Paris St-Germain Kylian Mbappe. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 24 zai bar Paris St-Germain idan har ba a tsawaita kwantiraginsa ba. Tauraron ɗan wasan na Faransa yana da kwantiragi har zuwa shekara ta 2025 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A nan kuma, kociyan Ingila Gareth Southgate ya yanke hukunci a kan ɗan wasa Mason Greenwood, inda ya ce ba zai ƙara bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ingila wasa ba in har shi ne kociyan wannan ƙungiya ta ƙasar Ingila. A nan kuma, Roberto Firmino zai bar Liverpool a bazaran nan. Ɗan wasan ya sanar da kociyan ƙungiyar ta Liverpool Jurgen Klopp da kansa zai tafi, sun yi magana ya ce Ba zai tsawaita kwantiraginsa ba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Firmino zai bar Liverpool a matsayin ɗan wasa na kyauta a ƙarshen kakar nan, kamar yadda rahotanni suka bayyana. An bayyana ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Sergi Roberto ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa watan Yunin 2024, kamar yadda aka bayyana. Ɗan wasa Messi ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar Turai, kuma babban matakin da ya ɗauka kenan, ya ce ba zai koma kowane lig ba na wanda yake ba na nahiyar Turai ba, zai ci gaba da jajircewarsa a Paris Saint-Germain, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Yaya Toure ya bayyana cewa yana son kulob ɗinsa na Manchester City ya lashe gasar Premier ta bana. A nan kuma, Manchester City ta shirya sayarwa da Barcelona ɗan wasanta ɗan ƙasar Portugal Bernardo Silva. Manchester City ta sanya farashi kan kuɗin sayar da Bernardo Silva, wanda Barcelona take so a kan Euro miliyan 80 kan ɗan wasan ɗan ƙasar Portugal. Hukumar Barcelona na tunanin yin garambawul kafin kakar wasa mai zuwa kuma za ta buƙaci kuɗi don gudanar da kasuwancin saye da sayarwar 'yan wasa a ƙarshen kakar nan da muke ciki. A nan kuma, ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta ba wa ɗan wasanta ɗan ƙasar Brazil wato Vinicius Junior riga mai lamba 7, wanda ake sa ran shi zai sa wannan lamba wadda tsohon ɗan wasanta Cristiano Ronaldo ya sa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na zawarcin ɗan wasan gaban Fulham Aleksandar Mitrovic, mai shekaru 28, a bazaran. A nan kuma, tsohon ɗan wasan tsakiya na Manchester United Roy Keane ya shawarci ƙungiyar da ta kawo ɗan wasan tsakiya na West Ham Declan Rice, wanda manyan ƙungiyoyi a Ingila ke zawarcinsa. Rice sun haɗa da ƙungiyoyi kamar haka: Manchester City, Arsenal da Chelsea duka na zawarcin ɗan wasan ɗan ƙasar Ingila, sai dai West Ham ta ce ɗan wasan tana buƙatar Euro miliyan 100 a kan ɗan wasan duk ƙungiyar da take son shi. A wani rahoton kuma, masu son siyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United 'yan ƙasar Qatar, ko in ce 'yan ƙasar Dubai, suna shirin kawo ɗan wasa Kylian Mbappe daga ƙungiyar Paris Saint-Germain zuwa Manchester United a ƙarshen in sun mallaki wannan ƙungiya ta Manchester. A nan kuma, Lionel Messi ya ba da kyautar iPhone 14 ta zinare guda 35 ga dukkan 'yan wasan da suka fafata wasan ƙarshe na World Cup wanda suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa. Inda Lionel Messi ɗin ya ba kowannensu iPhone ƙirar 13 Pro Max ta zinare, ko in ce 14 Pro Max ta zinare, wanda ɗan wasan ya gwangwaje su da su. A nan kuma, an bayyana cewa Manchester United za ta karɓi baƙuncin Fulham a zagaye na kwata final na gasar FA Cup wanda ake fafatawa a ƙasar Ingila. A nan kuma, wakilin ɗan wasa Khvicha Kvaratskhelia ya bayyana cewa shi da mahaifin ɗan wasa Kvaratskhelia magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne, amma Kvaratskhelia yana son Real Madrid, zai iya bugawa kowace ƙungiya wasa, amma idan muka gan shi tare da Barcelona za mu fi yin farin ciki. Amma ɗan wasa Kvaratskhelia na Napoli ya kasance magoyin bayan Real Madrid ne kuma ya fi son bugawa Real Madrid wasa idan har ya samu damar tafiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sipaniya wato Real Madrid. A nan kuma, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wanda ake zargi da lalata, Mason Greenwood, zai dawo ya ci gaba da bugawa Manchester United wasanni, amma ɗan wasan sai ya yi training tukunna ya murmure kafin ya dawo buga wasannin da zai buga Manchester United ɗin a gaba, kamar yadda wani rahoto ya bayyana.